Da ɗumi-ɗuminsa, bayan jiya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa mai taken Tsula ya sallama a jihar Kano. A yanzu yanzu kuma mawaƙin tare da Naziru Sarkin Waƙa sun ƙara haɗuwa sun ƙara sakin wata zazzafar waƙa mai taken wa za a rantsar a Kano, Abba Kabir ko kuma Nasiru Yusuf Gawuna, hukuncin kotu. Masu sauraron mu, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin wannan waƙa daga bakin su. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu muka samu labari kan cewa shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, tare da ɗayan shahararren mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa sun haɗu guri ɗaya inda suka saki wata zazzafar waƙa mai taken wa za a rantsar a Kano, hukuncin kotu. Tabbas bayan waɗannan mawaƙa sun gama sakin wannan zazzafar waƙa, yanzu dai jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance, inda wasu suke cewa kai wannan mawaƙi dai ba mu san me za mu yi mai a jihar Kano ba. Don kuwa jama'a da dama sun fara cewa a jiya aka samu rahoton cewa ya yi wa Tinubu sabuwar waƙa, inda kuwa ya maimaita wannan kalma da yake cewa wato Tsula, inda yake cewa Tsula ya sallama a jam'iyyar APC, haka kuma Tsula ya sallama a gaban kotu. A jiya wannan mawaƙi dai Dauda Kahutu Rarara ya saki wannan zazzafar waƙa, kuma a safiyar yau ne muka ƙara samun wani zazzafar rahoto kan cewa shahararren mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara tare da Naziru Sarkin Waƙa sun haɗu sun ƙara sakin wannan zazzafar waƙa wacce kuwa ta yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama. To masu sauraron mu, bayan mun ci gaba da bibiyar wannan al'amari, sai muka gano shahararren mawaƙin ya saki wannan waƙa ne domin kuwa habaici, inda aka yi shira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake zayyana wa jama'a ya saki wannan waƙan ne domin ya ƙara ƙunsasawa Kwankwaso. Turƙa shi, kun ji dai abin da yake faruwa kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.